Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbali. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake baku labarin. Da sauri na miƙe ina karkaɗe jikina. Tsayawa na yi ina jira ya yi gaba na bishi a baya. Ya nuna min hanya da hannunsa ba tare da ya ce komai ba. Da sauri na fahimci abin da yake nufi. Nan da nan na kama hanya, ya rufa mini baya yana biye da ni a baya. To, daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka, inda muka fara lafiya ka samu gama lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 10. Yanayin tafiya ta da tasa ba ɗaya ba ne. Ko da na waiwaya sai na ga na yi masa nisa sosai. Ɗan tsayawa na yi ina jiran zuwansa. Shi kuwa a nasa ɓangaren tafiya kawai yake yi, amma hankalinsa tuntuni ya tashi sakamakon tafiyar da take yi. Sassan jikinta na motsawa, mazaunanta ba ƙaramin tayar masa da hankali suka yi ba. Hakan ya ƙara sanya masa rashin kuzari da rashin ƙarfin jiki. Ya dinga tafiya tamkar wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Gaba ɗaya sha'awarsa ta tashi, yana tunanin yadda zai sami yarinyar da za ta kwantar masa da hankali. Sai da ya kusa zuwa dab da ni kafin na juya na ci gaba da tafiya. Yarima Ali ajiyar zuciya ya sauke ya tsirawa faffaɗan ƙugunta ido wanda yake juyawa cikin zanin kamfala wanda yake jikinta. Yarima Ali ya ci gaba da sauke ajiyar zuciya yana ƙoƙarin danne abin da yake taso masa. Ko da muka shiga ɓangaren namu, Tambaya wadda take wanke-wanken kwanuka a bakin rijiya. Miƙewa ta yi da sauri, hankalin ta tashi ganin mu tare da shi. Tana tunanin ko wani laifin ne ko kuma wani abu ne ya faru. Ganin ta razana ya sa na ce, ki kwantar da hankalinki, babu abin da ya faru. Yarima zai duba jikin baba ne. Zubewa ta yi gabansa tana gaishe shi tare da yi masa godiya. Ya amsa cikin sanyin murya gami da bata umarni ta miƙe. Dubansa na yi a natse na ce masa, ranka shi daɗe, bismillah, ka shigo. Tuɓe takalmansa ya yi gami da rankwafawa domin ya shiga ɗakin wanda yake da gajeriyar ƙofa. Shi kuma gashi mutum ne dogo. Wannan dalilin ne sanya shi risinawa kafin ya samu ya shiga ɗakin. Guri na shiga karkaɗewa wai ko zai zauna. Sai na ga ya ja ya tsaya yana kallon mahaifina wanda yake kwance yana bacci. Cikin rawar murya na ce masa, ka gan shi ko? Wallahi yana jin. Hannu ya ɗaga min alamin baya son magana ta. Na ga ya ci gaba da kallon mahaifina kafin daga bisani ya ce da ni, ina maganin da kuke bashi? Ya jima yana kallon magungunan a hannunsa kafin ya miƙo min maganin tare da faɗin, kada ku sake bashi wannan maganin, ku aje. Zan sa Haruna ya kawo masa wasu magungunan. In Allah yarda za su yi masa. Da sauri na ce masa, to mun gode. Shi ma na Hausan da muke bashi mu daina bashi? Kallo na yi tare da faɗin, bayan wannan maganin akwai wani magani da kuke bashi? Na ce masa, eh, akwai maganin Hausa da muka karɓo a wurin masu maganin gargajiya. Tsaki ya ja tare da faɗin, je ki kawo min wancan maganin na gani. Da sauri na fita tsakar gida na je na sami Tambaya ta gama wanke kwanuka. Tana tsaye a jikin bango, wato garu, tana rungume da hannayenta a ƙirjinta. Tambaya, ina maganin da kika jiƙawa baba? Da sauri ta shiga wani ɗaki da ke tsakar gidan ta ɗauko maganin a cikin wani bokitin roba madaidaici. Ta miƙa min inda na karɓa na shiga ɗakin da shi. Miƙa masa bokitin na je ina yi, ya dube ni tare da faɗin, aje ki buɗe na gani. Ajiye maganin na yi a ƙasa na yi kuma yanda ya ce min. Ni da shi gaba ɗaya muka tsirawa maganin ido ganin yadda yake kumfa ga kuma wani irin wari da yake tashi a cikin maganin. Ɗauke kansa ya yi rai a ɓace ya ce, rufe. Jiki a sanyaye na rufe maganin, sannan ya dube ni tare da faɗin, wannan maganin kwanansa nawa a jike? Jiki a sanyaye na ce masa, zai kai kimanin sati 2. Rai a ɓace cike da takaici ya ce da ni, waye ce miki ana haɗa maganin Hausa da na Bature a lokaci ɗaya? Shiru na yi kaina a sunkuye a ƙasa.
Ya ci gaba da cewa, kun jiƙa magani tsawon kimanin sati 2, magani na wari yana kumfa, kuna ɗauka kuna ɗirka masa, so kuke ku kashe shi? Na yi saurin kallonsa ina girgiza kaina. Ya ce, to ko don gaba ba a haɗa maganin Hausa da na Bature a tare, kuma idan kuka jiƙa maganin Hausa kuka yi amfani da shi a ranar ya kwana ɗaya na biyu, to ku zubar da shi. Domin tsawon wannan kwanakin maganin ya riga ya tashi daga aiki. Amma magani a jiƙe tsawon kimanin sati 2 kuna ɗirka masa, dole ne ku kasa gane kansa. Na ce masa, ka yi haƙuri, za mu gyara insha Allahu, ba za mu sake ba. Shiru ya yi sunkuyar da kansa ƙasa, na dinga satar kallonsa ina mamakin irin ɗabi'arsa. Babban abin da yake bani mamaki da shi shine bini-bini kallon ƙasa sai ka ce makaho.
Nai aure da ke.
An jima bayan sallar isha ki shigo ki karɓar masa wasu magungunan, insha Allahu za su yi masa. Murya na rawa na ce, to mun gode, ranka shi daɗe. Ya juya ya rankwafa da niyyar fita daga ɗakin. Bayan sa na biyu na ga suna sallama da Tambaya. Har soro na bishi ina yi masa godiya, uffan bai ce min ba har ya fita daga sauran gidan namu. Da sauri na koma cikin gidan ina yi wa Tambaya bayani game da bayanin da ya mana akan maganin gargajiyar da muka jiƙa. To sai bayan da na idar da sallar isha'i kafin na shaidawa Tambaya maganar komawa ta ɓangarensa da aiki. Shiru ta yi tana nazarin al'amarin. Ta ce, Sumayya, dole ne mu bi umarnin masarauta, ba mu da zaɓi sai abin da suka ce da mu. Saboda haka na umarce ki ki je ki kula da Yarima bisa amana, ki kyautata masa kamar yadda za ki kyautata wa iyayenki. Na ce mata, Tambaya, babu wanda nake ji a cikin al'amarin nan sai babana. Ki duba ki ga halin da yake ciki. Ga shi ke ma ba kya zama, kullum kuna gurin girkin abinci, ba zama kike yi sosai ba. Bana buƙatar mu tafi mu bar shi a cikin wannan halin shi shi kaɗai. Wannan dalilin ne sa tun da na ji maganar hankali na ya yi matuƙar tashi sosai. Ta ce, Sumayya, duk abin da Allah ya nufin zartarwa a kan mahaifinki, ko muna nan ko ba ma nan, ba mu isa mu hana Allah ikonsa ba. Saboda haka ina so ki natsu ki kwantar da hankalinki. Cuta ba mutuwa ba ce, insha Allahu Allah zai tashi kafaɗinsa. Shiru na yi ina saƙe-saƙe a cikin raina, ta ce da ni, tunda kin idar da sallah sai ki ci abinci ki tafi, kada ki ɓata lokaci a zo a sami matsala. Tashi na yi na ɗauko kular abincin, na dawo inda na tashi na zauna, na zuba abincin a cikin plate, a nutse na yi bismillah na fara ci. Tambaya miƙewa ta yi ta nufi inda mijinta yake. A hankali ta fara kiran sunansa, ya buɗe idanunsa a hankali. Ya kalle ta cikin salo irin na marar lafiya. Ya mayar da idanun nasa a hankali ya rufe. Tambaya ta ce da shi, Malam, kaji maganar da muke tattaunawa ko? Idanunsa ya sake buɗewa ya dubi gefen da nake. Murya a sarƙe ya ce da ni, Sumayya, ki bi umarnin masarauta ko bayan babu raina. Ban miki umarni ki bijirewa masarauta ba. Ba ki da tushe sai ita. Iyayenmu da kakanninmu sun rayu ne a ƙarƙashin masarauta. A haka duk aka haife mu. Saboda haka nake umartarki da ki yi biyayya kamar yadda kika ga muna yi a matsayinmu na iyayenki. Muryata na rawa na ce, Baba, don Allah ka daina maganar mutuwa. Insha Allahu za ka tashi, cuta ba mutuwa ba ce. Za ka miƙe ka ci gaba da sabgoginka. Murmushi ya yi tare da faɗin, Sumayya kenan. To ina roƙon Ubangiji Allah ya tashi kafaɗuna in tashi in ci gaba da rayuwa a tare da ku. Muryata na rawa na ce, Amin baba, Allah ya baka lafiya. Tare dukkaninsu suka amsa min da amin ya Allah. Na miƙe na fita da nufin wanke hannuna. Lokacin da na shigo ɗaki Tambaya na ƙoƙarin miƙar da shi zaune domin ta ɗaura masa alwala. Hannu na sa mata muka miƙar da shi zaune, na taya ta muka ɗaura masa alwalar. Tambaya ta gyara masa zamansa sosai inda zai ji daɗin yin sallah. Ya nutse ya tada iƙama ya ci gaba da gabatar da sallar.
Duba na tambaya ta yi a natse, ta ce min, "Ki sauri ki tafi fa, kada ki ɓata lokaci." Tana gaya min haka sai na ji zuciyata ta karye.
Babu irin matar aure na.
Tunda na taso ban taɓa zuwa ko ina kwana ba, kullum ina tare da iyayena. Juyawa na yi jikina a sanyaye ina share hawaye da suke fitowa daga cikin idanuna. Na ce mata na tafi. Ita ma tambayar cikin alhini ta ce min, "To, sai da safe." Jin kuka na neman kuɓuce min yasa na yi gaggawar fita daga cikin ɗakin. Takalma na da suke bakin ƙofar ɗakin na yi saurin zirawa na fice na bar gidan. Haruna da Isa na samu suna ta famar aikace-aikace, gaisuwa kawai muka yi da su. Na sami guri na zauna a kan kujera ina rarraba idanu a cikin katafaren falon nasa wanda ya gaji da haɗuwa. Jikin kowace kusurwa ta cikin ɗakin hotunansa ne a manne a jikin bango. Wasu da ƙananan kaya, wasu kuma da manyan kaya irin na sarauta. Duk cikin hotunan nasa babu wanda ya yi dariya. Gaba ɗaya kowanne fuska a murtuke tamkar wanda aka aikowa da saƙon mutuwa. Haɗe ransa ya yi sosai kamar wanda aka yi masa dole wajen ɗaukan hoton. Muryar Haruna ce ta katse min tunanina da nake yi, na kalle shi da nufin ina so ya maimaita min abin da ya ce. "Sumayya, ba zama zaki ba. Tashi zaki ki hau sama ki bubbuga masa ƙofa, idan ya buɗe sai ki shaida masa zuwanki. Daga nan idan akwai abin da yake buƙata sai ki yi masa. Mu dai mun gama namu aikin. Za mu je mu kwanta mu huta sai ya sake buƙatar mu." Na kalle shi tare da tambayarsa ina ne ɗakin nasa. Wata matakalar bene nuna min tare da faɗin, "Nan za ki bi, idan kika kai ƙarshen benen, za ki ga wata ƙofa mai guda biyu. Akwai wani abu a gurin ƙofar, idan kika danna zai yi magana." Na yi shiru ina saƙe-saƙe a cikin zuciyata. Miƙewa na yi da ƙyar na hau ƙafar benen. Da ƙyar nake tafiya a ƙafafun benen saboda santsin tiles ɗin da yake jikin ƙafar benen. Ina tafiya ina riƙe sandar ƙafar benen. Gabana na ci gaba da faɗuwa. Ajiyar zuciya na sauke a daidai lokacin da na gani a ƙofar benen nasa. Sai da na tsaya na daidaita natsuwata kafin na danna abin da zai isar masa da saƙon zuwa na gurin. Shiru na ji ba a yi magana ba. Na sake sa hannuna na latsa abin da ƙarfi, na jiyo muryarsa yana faɗin, "Wane ne ne?" "Sumayya ce," murya a harɗe na yi maganar. Shiru har kimanin tsawon minti 10 bai ce komai ba kuma bai buɗe ƙofar ba. Jikina ya yi sanyi, na ji kamar na juya na tafi, sai dai na daure na ci gaba da tsayuwa a gurin. Motsin buɗe ƙofar tasa na ji, sai na yi saurin janyewa gefe tare da sunkuyar da kaina. Ko da ya buɗe ƙofar ban dubi inda yake ba, ban kuma ɗaga ido na kalle shi ba. Kaina a sunkuye na ce, "Barka da dare, ranka daɗe." "Barka dai, shigo ciki," ya faɗa tare da juyawa ya zuwa cikin ɗakin. Ɗago kaina na yi da sauri na mayar da shi sakamakon ganinsa da na yi ɗaure da tawul. Gabana ya dinga bugawa. Kasa shiga ɗakin na yi na tsaya ina tararrabi. Zama ya yi bakin gadonsa yana duban saitin ƙofar. "Ke, ki shigo na ce miki," a tsawace ya yi maganar. Shahada na yi na tura ƙofar na shiga. Ina shiga ya ce da ni, "Rufe ƙofar." Na mayar da ƙofar na rufe, na koma jikin ƙofar na rakaɓe na tsaya. "Ranka shi daɗe, gani na zo." Banza da ni ya ci gaba da murza basilin a jikinsa, na sunkuyar da kaina ƙasa. Duk da kaina a sunkuye yake sai da na ga cinyoyinsa. Domin ture tawul ɗin ya ci gaba da yi yana murza basilin ɗin a jikinsa. Ganin kamar yana nema ya yi tsirara ne yasa na saurin juya masa baya. Ɗago kansa ya yi cike da mamaki ya kalli inda nake. "Ke dodo ne ni da zaki juya min baya? Ok, to zan sa ki ki shafa min basilin ɗin yanzu tunda abin haka ne." Na ce da shi, "Don Allah ka yi haƙuri ka sa kayanka. Baligin mutum kamar ka bai kamata a riƙa ganin tsiraicinsa ba." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna mana subscribe a kan tasharmu mai suna Algaita Media TV. Ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Muna kuma ƙara tallata muku sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da ita domin samun daɗaɗa kuma littattafanmu masu mahimmanci.
Aure da ke baby, na yi da ke. Dangi na ki sun shaida, na yi da ke. Dangi na wasun shaida, na yi da ke. Ashe ke rabo na ce, na yi da ke. Sai aure da ke baby, na yi da ke. Dangi na ki sun shaida, na yi da ke. Dangi na wasun shaida, na yi da ke. Na yi da ke baby, baby. Tattaka mu.